من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 8 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, daga masallacin tunawa da Hajiya Asiya Muhammad wanda ke unguwar Bacirawa a layin Sarkin Fawa. Yau insha Allah za mu yi darasi na 257. Makon da ya wuce mun fara karatu cikin babun nahyi anil intibaz fil muzaffati wad dubba'i wal hantami. Mun tike da ƙarshen babi da aka yau za mu tashi farkon wani babin. Mala ya ce babun bayanu anna kulla muskirin khamrun wa anna kulla khamrin haramun. Babun da yake bayani akan dukkan wani abin da ke sa maye, wannan sunansa giya. Duk kuma abin da yake sa maye to shan sa haramun ne a musulunci. Giya ba kadai sai mai ruwa ba, akwai giyar da ake zuƙa kamar wiwi. Duk da mu ba giya muke ce mata ba, amma a wajen Allah a yaren musulunci sunanta giya. Domin giya duk abin da ke sa maye sunansa giya. Wiwi ko tana sa maye. Dan haka akwai giya ta zuƙa, akwai giya ta sha, akwai giya ta shaƙa kamar koken, kaga su shaƙar su ake ko? To kaga wannan giya ne. Akwai wacce ake allura ma, injection. Akwai irin su bula, akwai irin su kashin kadangare da kwata da makamantan haka. To dai ka'ida a musulunci, kar ka ɗauka kawai wanda ya sha burkutu shi ya sha giya. Kar ka ɗauka wanda ya sha sita ko gulda kawai shi ya sha giya. Wanda ya sha dukkan wani kayan maye shi ma ya sha giya. Kuma da wanda ya sha giya mai ruwa, da wanda ya sha giyar da ake kunna wuta a zuƙa, wiwi kenan, da wanda ya zuƙa, da wanda ya shaƙa, da wanda ya allura, duk hukuncinsu ɗaya ne a musulunci. In an kama su, haddin bulala ake musu. Hadisi mai lamba ta 1301, hadithu Aisha ta radiyallahu anha. Hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kala ya ce: kullu sharabin askara fa huwa haramun. Duk abin shan da ya bugar ya sa maye, to wannan abin haramun ne shan sa. An gane ko? Qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya ce: wa fihi annahu yustahabbu lil mufti idha ra'a bis-sa'ili hajatan ila ghairi ma sa'ala ay yadhummahu fil jawabi ila al-mas'uli anhu. Cikin wannan hadisi akwai bayanin cewa mai neman fatawa, an gane ko? Ko mai ba da fatawa, idan ya ga akwai alamar buƙatuwa zuwa ga sanin wani abu ta ɓangaren mai fatawa kuma bai tambaya a kansa ba, to ya yi masa ƙarin bayani, domin wata tambayar takan iya jawo wata fa'ida. Wani lokaci mai tambaya hankalinsa yakan tafi wani waje, amma shi mai ba da amsa sai ya gano, to ai ya kamata ma a ƙara masa da fa'idar sanin kaza da sanin kaza da sanin kaza. To idan hakan ya faru, yin hakan ba laifi ba ne ba. To sannan cikin wannan hadisi akwai jawami'ul kalimi. Idan aka ce jawami'ul kalim, kalma guda ɗaya amma mai faɗin ma'ana. Yanzu kaga a madadin manzo Allah ya lissafa mana kayan maye wanda suna da yawa, Ba wanda ya isa ya iya iyakance su. Kawai sai ya ce duk abin da ke sa maye haramun ne. Giya ce ta shiga, koken ne ya shiga, wiwi ce ta shiga, kashin kadangare ne, Benylin ne, kodin ne, duk sun shiga. Kaga wannan jawami'ul kalimi kenan. To sannan Imam an-Nawawi ce wa nadhiru hadha al-hadith, kwatankwacin irin wannan hadisi shine hadisu huwa tahurun ma'uhu alhillu mitatuhu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne game da ruwan teku, wanda shi ruwan teku zaka ga kalarsa daban ce da ruwan waje, kuma yana da ɗanɗano ba irin ruwa na waje ba. To shin shi ma ya halatta a ibada da shi? To shine sai manzo Allah ya ce huwa dahurun ma'uhu alhillu maitatuhu. Ruwan teku halal ne, a tsarki ne da shi, ma'ana mai tsarki ne, irin yadda kaga ruwan rijiya ko ruwan burtsatsai ko ruwan da ya sauka daga sama, za a sha, za a yi wanka, za a yi alwala, za a yi tsarki. To mutumin duk da bai san hukuncin ruwan teku ba, ai kwa ka san ba zai san hukuncin cin abin da ya mutu a teku ba, min babi aula. To shine manzo Allah da ya fahimci haka sai ya ƙara masa, sai ya ce alhillu maitatuhu, kuma ka sani mushen cikin teku ma halal ne a ci. Duk wata dabbar da ba ta rayuwa a waje sai dai a ruwa, to musulunci bai ce in zaka ci ta sai ka yanka ba. In ta mutu a iya cin mushen ta, mushen ta halal ne a ci. Shi yasa zaka ga kifi ba a yanka kifi kafin a ci shi, sai ya mutu kuma ake ci. To sannan ba wai sai kifi ba, duk wani abu da yake rayuwa a cikin ruwa halal ne a ci, ko da a garin ku ba a ci. Daban banci da halal ne a ci da kuma a garinmu ana ci. Zai yi a garinmu ba a ci, amma cewa ba a ci a garinmu bai nuna kuma me haramun ba ne, saboda ita shari'a ba ta wani gari bace koma bayan wani gari. Yanzu wani yana wa 'yan Cana kallon mayu-mayu saboda suna cin tana, suna cin ƙaguwa, suna cin kwaɗo, duk wani abu da yake cikin ruwa su suna cin kayansu. Wannan ba laifi ba ne, musulunci ya halatta. Duk abin da yake rayuwa a cikin ruwa zaka iya ci, kuma ba sai ka jira ya an yanka ba, ko mutuwa yayi a haka ana iya ci. Su doruwar ruwan, dorinar ruwan nan duk ana cin su. Sai dai akwai saɓani tsakanin malamai game da dabbar da tana rayuwa a ruwa kuma tana rayuwa a waje, kamar kunkuru. Suka ce idan dabba tana rayuwa a waje kuma tana rayuwa a cikin ruwa, wannan ai ba ƴan ruwa ce cikakkiya ba, domin su daman halittu iri uku ne. Akwai albarriyul bahat, akwai albahariyul bahat, sannan kuma akwai albarri albahari. Akwai tsantsar dabbar da a ruwa take rayuwa, in ka fitar da ita daga ruwa mutuwa za ta yi, wannan ita ake kira da albahari. To wannan shine hillu maitatuhu bila khilaf. Wannan kam in ya mutu ci ake yi, babu saɓani tsakanin malamai. Akwai kuma dabbar da ita ƴar tudu ce, to ita wannan hukuncin ta daban, wacce ta halatta a ci a ci, kuma wacce sai an yanka za a ci, to sai an yanka za a ci. Kamar rago, saniya, tinkiya, akuya, kaza, an gane ko? Kaga duk waɗannan ƴan kan tudu ne, babu su a ruwa. Waɗannan dole sai an yanka su ake ci. Akwai kuma dabbar da rabinta a ruwa rabinta a tudu. Waɗannan malamai sun yi saɓani a kai, wasu suka ce sai an yanka za a ci, wasu suka ce a ba sai an yanka ba. To amma in dai dabba a ruwa take rayuwa 100%, to ya halatta a ci, kuma koda ta yi mushe, ma'ana koda ba a yanka ta ba. Qala Shamsul Haqqi, a to wannan kenan. Hadisi mai lamba ta 1302, hadisu Abi Musa wa Mu'adhin, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara musu yadda. Ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama Aba Musa wa Mu'adhan ila al-Yaman. Manzo Allah ya aika Abu Musa al-Ash'ari da Mu'azu dan Jabal su je ƙasar Yaman, wanda ƙasar Yaman makociya ce ga ƙasar Saudi Arabia, kamar Najeriya ce da Niger, boda ce tsakaninsu, ana shiga a ƙar a fito. Sannan a wancan lokacin Kiristoci ne a Yaman, ba musulmai ba ne ba.
To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura a je ai musu wa'azi. Ya tura Abu Musa kuma ya tura Mu'azu dan Jabal. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike su, faqala, sai ya ce da su: bashira wala tu'assira. Ku yi wa mutane albishir, kada ku tsananta musu. Albishir shine ku gaya musu abubuwan da in suka yi za su samu lada, masu sauƙin aiwatarwa. Kada ku gaya musu masu wahala, domin mutumin da ake kiransa zuwa ga shiga musulunci ana nuna masa romo ne da lagwadan musulunci, ba a nuna masa abubuwa masu tsauri. Ba wai dan babu su ba, a'a, dan a bari tukuna sai ya shigo. Domin wannan shine abin da yafi dacewa da kyakkyawan mu'amala, kuma ya dace da rarrashi da da'awa da jan hankali. Ko shakka babu a musulunci akwai haddin kisa, amma mutumin da zai shiga musulunci yau sai ka fara gaya masa cewa kuma akwai hukuncin kisa? Tabbas a musulunci akwai haddin yanke hannu ga wanda ya sata. To kawai mutumin da zai shiga musulunci sai ka fara gaya masa akwai yanke hannu? Abinda zaka fara gaya masa, akwai aljanna, girmanta ya kai sama da ƙasa. Duk mutumin da ya aikata aikin alheri ƙwaya ɗaya, Allah zai ninka masa ladansa 10. In kuma zunubi yayi, ɗayan da yayi ɗayan za a bashi. To irin waɗannan abubuwan masu nuna falala da lagwada da sauƙi su ake nuna masa. To shine ma'anar yassira wala tu'assira, bashira wala tunaffira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: bashira, ku yi wa mutane, yassira, ku sauƙaƙa wa mutane, wala tu'assira, kada ku tsananta musu. To a nan ba kamar yadda wasu suke fahimta ba, an zo an yi sallah minti 5 kawai ya ce an matsa wa mutane. Shi a so samun sa a yi masa minti 2 wur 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 a sallame shi. Wannan ba shine sauƙi a musulunci ba, wannan wasa da addini kenan. In kaga mutum yayi sallah mai a cikin natsuwa da tsanaki, wannan ya fiye zafin addini. Shi a wajensa sallah a tsanake wai zafin addini ne. Kaga wannan jahilci ne, rashin sanin addini ne. Ba inda sallah tare da cika rukunnanta yake zamowa zafin addini, ko kuma mutum yayi abu bisa ga ƙa'ida sai a ce ya fiye tsauri, ya fiye zafin addini. Wannan duk ƙarya ne. A addinin musulunci ma ba wani abu sunansa tsauri, babu shi. Domin manzo Allah ya ce inna ad-dina yusr, shi addinin dukansa sauƙi ne. Yuridu Allahu bikumul yusr wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Haka addinin musulunci babu tsauri a cikin sa. To da haka waɗansu sukan ba wa kalmar tsauri ɗin fassara irin tasu ta ra'ayinsu. Idan an yi abin da ya dace sai su ce an yi tsauri, su sun fi so a yi wasa, a yi wargi, a mai da addini wasa-wasa. Allah kuma ya ce wa zarul ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya. Alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce rabu da waɗanda suka riki addinin su wasa da wargi. Addinin musulunci ba wasa ba ne, ba wargi ba ne ba. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bashira, ku wa mutane albishir, wala tunaffira, kada ku yi musu ɗabi'a kora da hali. An gane ko? To sallah ka tsawaita ta, tsawaitawar kuma da za ta sa mutane su ƙosa. Kamar misalin a sallar magriba ko isha, raka'a ɗaya ka karance Baƙara duka, ka karance Ali Imrana duka, ka karance Nisa'i duka. Wannan ko shakka babu ka tsawaita, ka tsananta, kuma ka yi ɗabi'ar kora da hali, irin yadda Mu'azu ɗan Jabal ya taɓa yi, Annabi ya masa faɗa. Ya zo sallar isha ko sallar magriba, a raka'a ɗaya sai da ya izu wajen 10. Ya karance Baƙara duka, ya karance Ali Imrana duka, zai shiga Nisa'i, ɗaya daga cikin mamu ya sallame. Yana sallamewa ya je ya sallarsa shi kaɗai ya tafi gida. Da aka idar da sallah, sauran mamu ‘yan zafi suka ce wane ya katse sallah.
Ba idar ba, sai Mu'azu ya ce ku rabu da shi, munafiki ne. To shi kuma sai ya ga an shafa masa bakin fenti, sai ya tafi ya kai ƙara babbar kotu. Ya je ya gaya manzo Allah cewa ni mutum ne mai sana'ar ƙarfi, lebura ne, in ban samu cikakken hutu da daddare ba, washe gari sana'ar ba za ta yi ba. To na dawo gida, Mu'azu ya zo zai mana sallah ko magriba ko isha a wata ruwaya, a raka'a farko ya shanye Bakara, bai haƙura ba ya shanye Ali Imrana, bai haƙura ba ya shiga Nisa'i. Sai na ga ba zan iya ba ya ma'aikin Allah, sai na yi sallama, na ja gefe na yi sallata. To kuma daga baya aka gaya masa, sai ya ce min ni munafiki ne, shine na kawo ƙara. Sai annabi ya ce aje a kira Mu'azu. Da aka kira Mu'azu, manzo Allah ya masa faɗa sosai, ya ce a cikin ku akwai masu ɗabi'ar kora da hali, inna minkum almunaffirin, lalle cikin ku akwai masu ɗabi'ar kora da hali. Da haka manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai wa mutane limancin sallah, ya karanta irin su sabbi hisma rabbikal a'la, irin su hal ataka hadisul ghashiya, irin su wal adiyati. An gane ko? Amma idan kai kadai za ka yi sallarka, kai sauka dubu ma kai ta shafa. Daman ba dole bace sai ka kawo kanka, kuma sai ka matsa wa mutane a lallaba. Dan me ba za ka iya ba ka zauna a gida. Amma wannan ana magana sallar da ta dole ce za ka zo masallaci, to wannan sai a ɗaga maka ƙafa. Ita ma ɗaga ƙafar ba yadda kake tsammani ba, ai mu da hamatan Allahu akbar, summa nazar Allahu akbar, bidi mai kyau ta za su yi ka matsa. Shi yasa mutane da yawa kallon su muke yi. Sallar asuba zaka zo masallaci, sahu ɗaya ne, amma kanka idan ya cika. Da kayi ruku'un farko zaka ji suna ta shigowa rudududududu, ashe ƴan laɓa ne, duk sun laɓe saurayin gidajensu, wai jira suke sai an yi ruku'u. Ashe ba mata ne kaɗai a gida suke laɓa ba, har maza ma suna laɓe. Amma abun kunya namiji yana laɓan sallah, wai sai ya jira an yi raka'a farko zai taho. Wannan sakarci ne ƙwarai da gaske. Baka san kimar lokacinka da inda ya kamata ka ɓata shi ba. Kana ɓata lokaci a hira. In hira ce sai ka zauna kai ta awa 5 baka gaji ba. In waya ce kake latsa-latse sai kai awa 3 baka gaji ba. Amma sallar da za ka yi in an yi wuta minti 15 ba za ka iya jurewa ba. To me ka zo yi duniyar? Allah ya kiyaye.
Amin.
To da haka manzo Allah ya ce wala tunaffira, kada ku yi ɗabi'ar korar mutane irin kora da hali, ma'ana ku yi musu abin da gobe ba za su dawo ba. Wa tatawa'a, kuma annabi ya ce da Abu Musa da Mu'azu ku rinka haɗa kai wajen yin hidima da abubuwa tare. An gane ko? Ma'ana kar ku raba kai, aikin naku ne duka ku biyu, ku rinka tuntuɓar juna da shawartar juna. Faqala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna ardana biha sharabun min ash-sha'ir al-mizru, lalle ƙasar mu akwai abin sha na daga ash-sha'ir. Sha'ir nau'i ne daga cikin nau'ukan alkama. Al-mizru wanda aka jika, wa sharabun min al-asal, kuma akwai abin sha na zuma. Albit'u shi kuma ana ce da shi albit'u, an gane ko? Ma'ana shi ma tsimi kenan na zuma. Faqala, sai annabi ya ba su ka'ida ya ce kullu muskirin haramun. Shi yanzu Abu Musa so yake ai masa bayani, shin albit'u tsimin zuma halal ne a sha? Almizru tsimi na alkama halal ne a sha? To sai manzo Allah ya bashi amsa a dunkule cikin jawami'ul kalimi, ya ce kai duk dai abin da ke sa maye haramun ne, sawa'an mizur ne, sawa'an bit'u ne, sawa'an bammi ne, sawa'an abin nan burkutu ne, ko ma dai menene. Wata giyar ba za ka taɓa jin sunanta ba dan ba ta garin ku bace, wata miyar sai a makota. To da takun da ta makotar, in dai ta bugar ko ma me ya sa maye haramun ne, shikenan an gama. Anan da annabi ya amsa masa da irin salon da ya yi tambaya da shi, kawai annabi ya ce almizru wal bit'u su ne haram. To yanzu da mai ban mi sai ce shi ba a faɗi nasa ba, ko ba haka ba? Da mai burkutu sai ce mu mun sha, ba a faɗi tamu ba. To amma sai manzo Allah ya ba da ka'ida wacce ta shafi banmi, ta shafi burkutu, ta shafi mizru, Ta shafi bit'u, shine kullu muskirin haramun, duk abin da ya sa maye to wannan shan sa haramun ne. Qala Shamsul Haqqi, ɗaya daga cikin malamai ya ce kalmar albit'u bi kasri almuwahhada wa sukunul fawqiyya wa qad yuharraku, akan ce bit'u, akan ce bita'u, an gane ko? To haka nan almizru bi kasrin fasukun, mizru mimun din ane mata kisra, zayin din kuma ane mata sukuni, mizru kenan. Sai ce nabizun, dukkanin su tsimi ne, yuttakhadhu, da ake yin sa, min adh-dhurrati, daga alkama, aw min adh-dhurrati, daga gero, aw min al-hindati, ko daga alkama, aw ash-sha'ir, ko kuma daga sha'ir. Sha'ir nau'i ne na alkama, ko kace maiwa. Kaza fil majma'i, haka ya zo a cikin littafin Majma'. Kullu muskirin haramun, kuma dukkanin abin da ya sa maye haramun ne, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce sawa'an kana min al-asali aw ash-sha'iri aw adh-dhurrati aw ghairi dhalika, sawa'an an yi shi da dawa ko an yi shi da gero ko an yi shi da zuma ko ma da me aka yi shi, inda yana bugarwa shan sa haramun ne. Babun uqubatu man shariba al-khamra, babun da yake magana akan haddin shan giya. Duk wanda ya sha giya ko ya sha kayan maye, sawa'an na zuƙa ne ko na sha da hayaƙi ko na shaƙawa ne a hanci ko na allura ne ko ma wani iri ne, ga hukuncin da ake masa a musulunci matuƙar ya balaga. Idza lam yatub minha, kuma in bai tuba ba ya mutu yana shan, bayan a nan duniya an yi ta masa bulala, yumna'uhu iyyaha fil akhirah, a lahira babu shi ba shan giyar lahira. Kun san a lahira akwai giya ko? Amma ba irin ta duniya ba, sunan ne kawai ɗaya. A duniya sunanta khamru, a lahira ma sunanta khamru, amma sunan ne iri ɗaya, domin giyar duniya tana da illoli, shi yasa aka hana shanta. Kayan maye yana raba ka da hankali, wannan ba ƙaramar illa bace, yana kashe maka waɗansu sassan jiki. Da wuya ne wanda ya nuku a cikin shaye-shaye kaga ƙodarsa ta zauna lafiya, kaga hantarsa ta zauna lafiya, sai ka samu wani abu daga cikin kayan cikinsa ya lalace, saboda suna kashe kayan ciki. Sannan kowace iriyar cuta ƙarama tana iya buge shi. Cututtukan da suke kashe mutum, idan mutum yana shan kayan maye, in suka kama shi sun fi saurin kashe shi, saboda bai da garkuwar jiki. Garkuwar jiki abin da Allah ya yi wa ɗan adam na bashi kariya in cuta ta same shi, to kayan maye suna kashe waɗannan abubuwan, su ake kira garkuwar jiki. Da haka duk ƴar cuta in ta samu mai shaye-shaye, cikin sauƙi tana iya kashe shi. Waɗannan cututtukan su suka sa aka hana shan kayan maye a duniya. Sannan mai shan kayan maye zai rabu da hankalinsa, wani lokaci kaga yayi kashi a wando, yayi fitsari, yana yawo kamar mahaukaci, yara su ne masa dariya. Wani lokaci yayi najasa kuma ya ɗauka ya ci abarsa. Kaga ya koma dabba ma ta fi shi natsuwa, domin dabba ma ba ta cin me kashinta. To amma shi ya koma yana cin kashin sa, wal iyazu billah. To waɗannan illolin su suka sa aka haramta shan giya a duniya da dukkan dangin kayan maye. To amma a lahira akwai giya, sai dai duk wannan abin da giyar duniya take da shi, ita ta lahira ba ta da shi. Ita ba ta sa maye, ba ta bugarwa, ita ba ta ɗoyi, ƙanshi ke gare ta. Ita in an sha tana ƙara farin ciki da annashuwa, tana kuma ƙara lafiya. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafuna. Babu sinadarin maye da bugarwa a cikin giyar lahira, kuma ba ta sa fitsari ko amai irin yadda kayan mayen duniya suke sawa. A wani wajen Allah ya mata kirari ya ce bayda'a lazzatan lisharibi, ga ta faratas a bar daɗi ga dukkan wanda ya sha. Allah ka sa mu sha.
Amin.
To yana daga cikin illar da giyar duniya take maka ko kayan maye a duniya, idan ka mutu kana shan su baka tuba ba, to Allah ba zai baka damar ka sha giyar lahira ba. Sai wasu malamai suka ce ana nufin ba zai shiga aljanna ba.
Wasu malaman suka ce a'a, ko ya shiga aljanna Allah zai ukubantar da shi ya hana masa shan giyar aljanna. An gane ko? To wannan babi zai karantar da mu abin da ya shafi wannan. Hadisi mai lamba ta 1303, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man shariba al-khamra fi dunya, duk wanda ya sha giya a duniya ko dangin kayan maye, thumma lam yatub minha, kuma ya ci gaba da sha bai tuba ba har ya mutu, ya mutu yana shan sholisho, ko ya mutu yana shan wiwi, ko ya mutu yana shan kashin kadangare, ko ya mutu yana shan bula, ko dukkan wani dangin kayan maye bai tuba ba, hurima hafil akhirah, za a haramta masa shan giya ta lahira mai daɗi, mai sa annashuwa, wacce in an sha ƙanshi ake yi, ba ta duniya wacce in za a sha ma ɗoyi take sai an rufe hanci ba. Akwai giyar da aka bar labari saboda bala'inta, wai in za a sha sai ake haka kamar dole. Me zafi? Allah ya raba mu da ita. Waɗanda suke shaye-shaye Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su daina. Qala al-qadi Abul Walid al-Baji, Imam al-Baji ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man shariba al-khamra fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fil akhirah, duk wanda yake shan kayan maye a duniya har ya mutu bai tuba ba, ba za a bashi damar ya sha na lahira ba. Sai ce bayanun minhu sallallahu alaihi wasallam, wannan bayani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan cewa anna taubata minha mu'radatun li sharibiha, cewa kayan maye duk mai shan su ana tallata masa ya tuba, in ya tuba Allah zai karɓa, domin an ce thumma lam yatub, in bai tuba ba kenan ya nuna ana iya tuba. To da kai ina kake dan uwa aboki wanda aka jarraba da shaye-shaye, ka sani har yanzu baka makara ba, har yanzu kana da damar tuba. Ka tuba ka zama mutum kamar kowa, lafiyarka ta zauna lafiya, hankalinka ya zauna lafiya, iyayenka su ƙara farin ciki da kai, ubangijin da ya halicce ka kuma ya fi farin ciki da haka. Kai ma kanka sai ka ji rayuwarka ta canja. Da haka kada ka yadda wani zunubi ya aure ka, ka rinka jin kai dai ba za ka iya tuba ba. To wannan ba ƙaramar taɓewa ba ce da halaka da asara. Duk inda ka kai cikin laifi kana da damar tuba, kuma in ka tuba Allah zai karɓa. Da haka a dage, a daure, a tuba. Masu shaye-shaye a daina, a zama mutane cikakku, kammalallu, na tsatsu. Kamar yadda na faɗa, mafi yawanci zaka ga Allah ya musu baiwa ba kamar sauran mutane suke ba. Amma sai kaga jarrabawa ta rayuwa da rudi irin na Iblis kuma ya kautar da su hanya, wanda inda ba dan wannan shaye-shayen ba, ba ƙaramin amfani za su yi wa kansu ba, su yi wa al'ummarsu, su yi wa iyayensu. Wani zaka ga a wajen iyayensa yaro ne mai biyayya, amma sai a jarabce shi da wannan musiba ta shaye-shaye. Wannan shine kadai matsalarsa a wajen iyayensa, shine kadai damuwarsu da shi. To ina ma a ce ka tuba ka daina, iyayenka su yi farin ciki da kai, kai ma rayuwar ta yi maka daɗi, kai ma ka zama cikakken mutum. Amma matuƙar kana kan wannan hanya ta shaye-shaye, to fa duniya rakiya kayo, ba za ka taɓa zama wani ba, sai dai ka zama ɗan rakiyar wasu, sai dai kai ta sai kayi, kai kuma ba za ka yin ba.
Ba da lada.
Wanda kai ma kamata ya ka zama kayi, ba ka rinka cewa wani yayi ba, a'a, kowa ma yayi. Da me ya fi ka? Ba abin da ya fi ka, ba dan wannan matsalar da ka jefa kanka a ciki ba. Da yawan 'yan siyasar da ake rakawa ake take musu baya, wanda suka ɓata irin waɗannan matasan, suka ba su makamai da kayan maye, wallahi da yawan su matasan sun fi su ƙwaƙwalwa, sun fi su nasiban rayuwa, ba dan wannan musiba da bala'i da suka jefa su a ciki ba. Da haka dan Allah matasa mu faɗaka mu waye, kada mu je garin gyara duniyar wasu mu rinka ɓata tamu.
Shi ya ji daɗi da shi da ƴaƴansa da zuri'arsa, amma kai kai ta bauta masa, ka zama kamar bawa a gare shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Da haka lalle matasa mu wa kanmu da kanmu faɗa, kar mu jira sai lokaci ya ƙure mana, sai an gama cin moriyar ganga an yada kwauranta. Domin matuƙar ka ci gaba da wannan shaye-shayen, ranar da zuciyarka ta buga ko ƙodarka ta lalace, ba wanda zai kula ka, ba wanda zaka gani, ba wanda zai saurare ka. Lafiyarka ake mora. Da ka shiga wani hali shikenan an gama da kai, wani kuma za a rarumo. To kar ka yadda ka zama haka, ka zama kamar dabba, kamar akuya, baka da hankali. Wani yana taka bayan ka, yana hawa sama, kai kuma yana danna ka ƙasa. Allah ya sa mu gane. To da haka dai duk wani zunubi da mutum yake, in ya tuba Allah zai karɓa, hatta shaye-shaye. Da haka Baji yake cewa mumkinatun lahu maqbulatun min. Da haka damar tuba tana nan ga dukkanin mai shaye-shaye, kuma in ya tuban za a karɓa. Liman waffaqahu Allahu laha, ga duk wanda Allah ya masa gaman katari zuwa ga tuban, wa an'ama alaihi biha, kuma ya masa ni'ima da tuban. Allah kai mana. Fa innahu rubbama khifa ala al-mukallaf al-mudmin ala ma'asihi ay yumna'a min at-taubati wa yuharrimaha wa yuhalu bainahu wa bainaha. Nas'alu Allah al-ismata wa na'udhu bihi min al-hirman. Yace yoso da dama ana jiyewa wanda giya ko kayan maye suka ratsa jikinsa ya zama addicted, ana jiye har suka afka shi cikin ayyukan sabo iri daban-daban, to ana jiye masa tsoron kada Allah ya tsare masa damar tuba. Domin idan ka ne wa Allah laifi, yana nuna maka damar ka tuba, ka tuba, ka tuba, kana ki, kana ci gaba da yi, to za a kai lokacin da Allah zai ja ma layi, ko ka tuban ba zai karɓa ba. Kwata-kwata ma a ɗauki hankalinka daga tunanin tuban, ka daina ma tunanin tuba. To daga mutum ya kai irin wannan yanayi, to ya gama asara, ya gama tabewa a rayuwa. Allah ka tsare mu.
Amin.
To haka nan da manzo Allah ya ce hurima hafil akhirah, za a haramta masa shan giyan lahira. Yuridu wallahu a'lamu annahu wa in dakhala aljannata ba'da al'uqubati lahu aw al'afwi anhu fa innahu yuhramu khamra aljannati. Abinda wannan yake nunawa, ko dai a hana shi shiga aljanna duka, ko kuma a sa shi a aljannar amma bayan an sa shi a wuta ya ƙonu, ko kuma Allah in ya ga dama ya yafe masa. To amma koma dai yaya ne, idan ya shiga aljanna kuma babu shi babu giya aljanna, ba zai sha ta ba. Sai ce wa yaqdi anna fil akhirati sharaban yusamma bi hadha al-ism. Wannan hadisin ya nuna a lahira akwai wani abin sha wanda ake kiransa shi ma da suna giya. Amma ku lura da kyau, a cikin hadisin kalmar giyan lahira bata zo ba, sai dai hurimaha, za a haramta masa ita, ita wa giya, amma ba a faɗi sunanta ba. Amma za mu fahimci da ita ake, tunda a nan an ce man sharibal khamra fid dunya, wanda ya sha giya a duniya, thumma lam yatub minha, bai daina sha ba, bai tuba ba, hurimaha, za a hana masa shanta. Sai ba a maimaita kalmar giya ba. To shine sai Imam al-Baji ya ce to wannan yana nuna a lahira akwai wani abin sha shi ma sunansa giya ta fuskar hadisi. Hadisi yayi ishara zuwa ga haka. To amma daman nassin Qur'ani shi ya fito ƙarar ya faɗa. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Da haka ita a lahira ma giyar teku ne da ita, ƙorama ce da ita. Kai ka san wannan technology ba na ɗan adam ba ne, na Allah ne. Duk duniya, duk kuɗin ƙasa, duk technology ƙasa bata isa ta yi maka kogin nono ba. Ba ta da wani sinadarin da za ta sa wa nono ta riƙe shi a kogi bai lalace ba kwana ɗaya biyu. Babu wani technology, wannan technology babu shi a duniya. Kaga nono a fridge ma ka sa shi, da ya kwana ɗaya biyu sai ya canja a fridge ma. To amma wannan kawai a fili za a bar shi a cikin kogi. To wannan yana nuna maka isar Ubangiji.
Kuma ba wani sinadari zai sa masa ba, sinadarin kawai kumfa ya kunu ce, kai nono zauna, shikenan ya zauna. To sannan ga kogin zuma. Kaga a duniya ma ba wanda ya isa maka kogin zuma, ƙarya yake, ya gwada kuma ya gani in sha zuma mu bai tasar daga aiki ba. Amma a lahira Allah zai tsare zuma ya yi mata kogi, kuma ba wani sha zuma mu ko kiyashi da zai shiga. Wannan sai Allah, sai aljanna. Me hikimar cewa giya, ƙoramar giya, ƙoramar zuma, ƙoramar ruwa, ƙoramar nono? Me hikimar cewa ƙorama? Dan a nuna maka baya yankewa, koyaushe akwai. Wai masu abin da abinsu, ‘yar garuwa ta ga hadari ta ce masu abin ne da abinsu. In ba Allah ba wa zai ƙoramar zuma, ƙoramar nono, ƙoramar giya, ƙoramar kaza? Kaga a duniya maganar katan ake, maganar roba ake, amma a lahira lissafin ya fi wannan gaba da gabanta. Wai rigiji gabji aljani ya ga mala'ika gaba da gabanta. A lahira magana ba kirat ake ba, ba katan ake ba, ƙorama ake magana. Allah ka kai mu, kuma Allah ka sa muna cikin masu sha da rahamaka. Babun ibahatun nabizi alladhi lam yashtadda wa lam yasir muskiran. Babun da yake bayani akan halaccin tsimi allazi lam yashtadda, wanda bai tsima sosai ba, sama sama. An gane ko? Duk abin da ake jiƙawa zaka ga jiƙuwarsa mataki mataki ce. Akwai lokacin da zaka ga ya jiƙu sosai, akwai kuma lokacin da yake farko farkon jiƙuwa. To tsimi a farko farkon jiƙuwa zaka samu bai fiye ba da matsala ba. Amma idan ya jiƙu sosai, wani ko kaga ya koma tsami, ko kuma ya maka baurin da yafi ƙarfin ka sha, ko kuma in mai bugarwa ne, to lokacin ya kai matsayin bugarwar ba zai shawo ba. Kamar fura da muke buga misali da ita, ai fura ba ƙaramin tsami take ta kai tana bugarwa ba. Furar da take bugarwa tsaminta ba sama sama ba ne, tsamin sai ya kai sosai ta yadda in an buɗe jarka zai buga ta ya fita. To ya ta kai inda ta kai kenan, ta ƙura malejin tsumuwa. To idan tsimi bai kai ga wannan matsayin ba na ya ƙura malejin tsumuwa, bai kai ya bugar ba, to ba haramun ne a sha ba. Fura dan ta yi tsamu tsamu sama sama, tsamin da bai kai ta bugar ba, ba laifi ba ne in an sha. Ina fata an gane. Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu insha Allah. Hadisi mai lamba ta 1304, hadithu Sahal ibn Sa'ad, hadisin Sahal dan Sa'ad ne Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce da'a Abu Usaid as-Sa'idi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ursihi. Abu Usaid as-Sa'idi ya gayyaci Annabi bikinsa. Ku lura da kyau, ba daurin aure ba, biki. Ai akwai bambanci tsakanin biki da daurin aure. Jami' sahabbai sukan gayyaci Annabi, kowanne kuma yakan je. Wani lokaci su gayyace shi bikin, ba ɗaurin auren ba, kuma sai je. An gane ko? To shi wannan sahabin ya gayyaci Annabi biki. Idan ka ji an ce biki, ana nufin walimar bikin. Wa kanat imra'atuhu yawma idhin khadimahum. Kuma da Annabi ya zo bikin, matar da aka yi bikin, amarya kenan, ita ce take rabawa baki abinci, ita ce mai hidima. Abinda wannan yake nunawa, ana yin walima maza da mata, amma da sharadi matan su zama a cikin kyakkyawar kamala da shiga. In an yi haka ba laifi ba ne, ga maza ga mata, kar ya zama akwai cakuɗeɗeniya. Ba sharadi ba ne mazan su ya zama duk dangin amarya ne, a'a, bare ma yakan zo. To ka taba ganin biki a ce iya ƴan dangi ne? Ai baya yiwa. Ai da biki dole sai da wa? Sai da bare. To amma da sharadi ita matar ta zama cikin me? Kyakkyawar shiga da kamala. Ƙawayen amarya su zama cikin kyakkyawar shiga da kamala. Irin wannan manzon Allah yakan je sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda wannan bai saba wa al'adar su ta mutanen Makka ba, ana yin haka daman a garin. Haka kowane ɗan gari ba laifi ba ne in yayi al'adar me? Garin su.
Sannan abu na biyu, babu zubar da mutunci a ciki. Abu na uku, musulunci bai hana ba. Daka ko kai yau a garinku za ka yi abin da bai saba wa addini ba na al'adun garinku, kuma wanda ba za su zubar da mutunci ba, kamar me? Kamar ankon angwaye. Yanzu ango, abokan ango suka yi anko tare da ango, wannan ba al'ada ba ce? Ta saba musulunci? Akwai zuban mutunci? Babu. Kamar a da hawan kilisa da samari suke har yanzu a binni ko? Ba dan guje-guje na rashin hankali da suke ba, suna cutar da wasu, wanda ya kai ga hukuma ta hana. Amma nan bai saba wa al'ada ce, bata saba wa addini ba, kuma babu zuban mutunci a ciki. Ina fata an gane. To irin waɗannan kowane annabi yakan yi irin na garinsu, kuma dan ka ce annabi yayi irin haka a garinsu, ba wani taɓa mutunci a ciki. Yanzu kamar dattijo ne a Kano, cikin dattawan Kano, sai aka ce ya hau doki, yayi abin zubar da mutunci? Sai aka ce yayi hawan ango, angwanci, akwai zuban mutunci? Da haka mu lura da wannan. Kowane annabi garinsu akwai al'ada, kuma ba laifi ba ne al'adar garinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka ya tashi yaga ana rawani, al'adar garinsu ce, sai yake rawani. Rawani ba addini ba ne, al'adar Larabawa ce. Kamar kai ne a Kano ka tashi kana sa hula zanna bukar, kana sa shakwara da jamfa, me laifinka? Kamar rashin sani yake sa waɗansu sai su kore wa annabi al'adar garinsu, su kuma sai su liƙa masa tasu. A ce maka annabi ya ci gurasa, sai ka ɗauka ya gurasa yar Jakara, saboda mahaukaci ne kai. Manzo Allah yana da gurasa yar Jakara ne a garinsu? Ba irin wannan gurasa ake nufi ba, sunan ne kawai iri ɗaya. Takun ɓarauniya ce, sunan aka aro aka bata. Ina bata an gane. Sai ka ji ya ce wai a lahira za a ɗau garan na na Fatima. Kaico, ta aka yi maka Laraba sun san wani abu sunansa gara? Yanzu ka tafi ka je ka tambaye su me gara, ba su ma san shi ba. Kuma ita gara, me hikimar gara? Taimako ne, taimako ne. To kuma a rasa inda za a yi sai an je aljanna. To ta me? Jarkan manja? Abin ba abin dariya, wai yaro ya tsinci hakori, wai za a ɗau garan na na Fatima a aljanna. To gauro manja za a kai da daran albasa? Mun dai wannan su ne gara dai a ƙasa Hausa. Da ƙwallon nakiya da alkaki su za a kai aljanna? To kaga su sun korewa annabi tasa al'ada, sun kuma sun dasa ne tasu. Wannan yana daga cikin mentality na ƙasar Hausa. Mentality na ƙasar Hausa. Kuma ba wai Bahaushe ne kaɗai yake wannan ba. Da yawan mutane zaka ga sukan ɗauki addini kamar al'adun garinsu ne. Shi Bahaushe, saboda Larabawa sun daɗe da zuwa ƙasar Hausa, ya koyi wasu al'adu da yawa daga wajen Larabawa. To sai yake ganin ma kai kamar ma Bahaushe ai addinin Musulunci ma na Hausawa ne. Ba na taɓa baku wani labari ba? Wani ƙabila, shi ba Bahaushe ba ne, ya je wani masallaci irin masallatanmu nan na ƙasar Hausa, yana cikin buƙata, yana neman a taimaka masa, amma bai iya Hausa ba. Da aka idar da sallah ya tashi ya turanci, liman baya jin turanci, ladan ne kaɗai mai jin turanci. Sai ladan ya tashi ya fassara wa mutane, ya ce jama'a, wannan ɗan uwanmu ne musulmi, taimako yake nema, a taimaka masa. Wani dattijo yana lazumi a gaba ya juya ya haka, ya ce kuma musulmi baya jin Hausa? Ya ɗauka duk musulmi dole ya ji Hausa, ya ɗauka Hausar yaren Ƙur'ani ce. To kaga wannan mentality ne irin nasa, ko ba haka ba? Shi yasa zaka ga Bahaushe idan ka sa ƙananan kaya irin na Bature sai rinƙa maka kallon arna arne. Shi ya ɗauka babbar riga ita ce rigar musulunci. Yanzu a tunanin wani Bahaushe ma fa annabi ya sa babbar riga. Ba al'adarsa bace, bai ma santa ba, ba al'adar garinsu bace. To da haka ya kamata mu waye a irin waɗannan abubuwa. Abu in shari'ar musulunci hadisi ya ce annabi yayi kaza, to ƙololuwar kamala kenan. Domin manzo Allah baya abu sai me na kamala. Ko ba haka ba? Ko da al'adar garin su ce, to yana daga cikin kamala. In dai Allah bai hana shi ba, to wannan abin daidai ne. Babu zuban mutunci a ciki, bai saba wa addini ba, kuma al'adar garin su ne.
Bal ma su a garin su yin wannan shine dattako. Yanzu kamar kai a ƙasar Hausa, mutum ya sa babbar riga da ƴar ciki da wando da hula, ya kawo rawani ya ɗaura, wannan shigar me kenan? Ƙololuwar dattako. Zaka ga a ƙasar Hausa in kana saurayi ana ƙyale ka in ka sa ƙananan kaya, amma da ka fara girma iyayenka za su ce a'a, sai dai shakwara da jamfa, kuma sai ka fara sa hula. To kai ma da kanka ba a ce da kai komai ba, kana daɗa girma sai ka ga hulan ma fa ta yi kaɗan, sai an zo an ƙara mata me da rawani, to cika kenan. To kamar baturen Ingila, shi kuma dattijo shine a Ingila ya sa coat, ya sa necktie, ya tsuke, kamar dattijo ne a ƙasa Hausa ya sa babbar riga da rawani. To amma kai kana ganin wancan arne ne, shi kuma wannan kana ganin shine musulmi saboda rigar. Yanzu ka je ƙasar Turawa ko Turawa da su al'adunmu suna ɗan burge su, amma a ƙasar Larabawa ka je da wannan naɗin da me da me, kallon ka suke wani mahaukaci, su kuma tuburan, wallahi haka suke kallon ka, saboda su a tunaninsu ya za a yi riga kan riga, ka sa wata ka ɗora mata wata, ya ce ai wannan hauka ce, almubazzir, haka suke cewa. Riga ɗaya ta ishe ka, amma ka sa riga ka ƙara mata riga ka ƙara mata riga, sai ce wannan hauka ce kuma. Amma kai kuma kana ganin wannan shine kamala, shine cika. To Allah ɗaya gari banban, ba laifi na kan ba laifi ba ne, nasu ma ba laifi ba ne, kowa ya nasa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je biki in an gayyace shi, kuma a wajen bikin akan tarar da mata sun yi shiga ta kamala, kuma manzo Allah yana kallo baya cewa dan me za a yi biki da mata, a'a, domin yadda namiji yake da haƙƙin yayi biki, mace ma tana da me haƙƙi. Ba shi ma ya ce wani ya rawa kamar bare dan makaɗi, to namiji ma ya biki bare mace, ai ita ce uwar biki. To da haka wa kanat imra'atuhu, matar Usaid as-Sa'idi, Abu Usaid as-Sa'idi, a ranar ita ce take raba abinci a wajen bikin, wahiyal arusu, kuma ita ce amaryar. Qala Sahalu, sai Sahal ibn Sa'ad mai ruwaya ya ce, tadruna ma saqad Rasulullah, kun san ko me ta ba annabi na sha ya sha? Sai ce an qa'ad lahu tamaratin min al-layli, wasu dabinai ta cirewa ƙwallo cikin dare ta tsima, ta yi wa annabi tsimi da su na musamman. Shi ta ba annabi da ya zo a walima, ta ba shi abinci ya ci, kuma ta kawo masa wannan tsimin. To ya nuna tsimin bai tsumu tsumuwar da zai mai bugar ba, shi yasa annabi ya sha. To wannan shine mahallin shahid. Idan tsimi bai tsumu tsumuwar da zai bugar ba, shansa ba laifi ba ne. Idan fura ba ta yi tsami tsamin da zai bugar ba, shanta ba laifi ba ne. Da aka ya ce falamma akala, bayan da annabi ya ci abincin da ta kawo masa, saqathu iyahu, sai kuma ta zuba masa ruwan wannan tsumin dabino, kuma sai annabi ya sha, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam an-Nawawi ya ce kalmar anqa'at lahu tamaratin hakaza huwa fil usuli, anqa'at ta ciccire ƙwallo da hanci na dabino ta sa a ruwa ta tsima, to sannan ta bayan ya tsumu kuma ta tace ta kawo annabi ruwa. Sai ce wa huwa sahihu, wannan shine dabdin kalmar anqa'at. Anqa'at yuqalu anqa'at wa naqa'at. A larabci akan iya cewa anqa'at, akan ce naqa'at. To sannan da tace da ya ce saqat hu iyahu, ta shayar da shi shi wannan tsumin. Sai ce hadha mahmulun ala annahu kana qabla al-hijabi. Wasu malamai suka ce wannan bikin an yi shi ne kafin ayar hijabi ta sauka, a bisa ga tsammani na wasu malamai cewa kafin ayar hijabi ta sauka. Wa yab'udu, suka ce domin ba zai yiwu ba hamluhu a ɗauka cewa ala annaha kanat masturatul bashara, cewa wai matan nan duk jikinta a lulluɓe yake. In duk jikinta a lulluɓe yake, suka ce ba zai yiwu ta iya sabin ɗin mutane ta ba da abinci ba. Dole ne sai ya zama akwai wani abu da yake bayyana na jikinta. To kenan kamar a lokacin ayoyin hijabi ba su sauka ba, haka wasu malamai suka ce. To sannan Abu Usaid bi dammil Hamza, sunansa shine Malik. Abu Usaid As-Sa'idi sunansa ne yanka shine Maliku. Hadisi mai lamba ta 1305.
Hadithu Sahal, hadisin Sahalu dan Sa'ad Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce lamma arrasa Abu Usaid Sa'idi, yayin da ɗan uwansa Malik Abu Usaid As-Sa'idi yayi aure, da annabi sai ya gayyato annabi walimarsa wa ashabahu, tare da sahabbai duk suka taho. Falamma sana'a lahum da'a, fama sana'a lahum da'aman, bai musu wani abinci ba, wala qarrabahu ilaihim, bai kusanto musu da shi ba, illa imra'atuhu, sai matarsa ce ta yi. Mana shi da yawo gayyar ba shi ya bawa annabi abinci da sahabbai ba, waye ya ba da abinci? Matarsa. Kenan wannan ya nuna halaccin haka. Da wannan malamai da sauran hadisai suka ce ya halatta baƙonka in ya zo gidanka matarka ta kawo masa ne abinci, ba laifi ba ne. Baƙo abokin miji ya zo gida kuma a shigo da shi gida kuma matar gidan ta zo ta bashi abinci, wannan sunnar annabawa ce ma, ba manzo Allah ne ma ya fara wannan ba. Annabi Ibrahim ma da baƙinsa suka zo matarsa ce ta kawo musu abinci. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun fama labitha an ja'a bi ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'imatun. Malamai suka ce abin da yasa Nana Saratu take tsaye gaban Ibrahim da bakinsa, ta kawo musu abinci ne, ta ne musu hidima. Amma yanzu idan ka samu wani typical dan ƙauyen Bahaushe, in an ce mace ta kawo wa annabi abinci a gaban mijinta kaza kaza, sai ya ce an wulaƙanta annabi. Irin abin da wancananka suke na canjawa hadisai ma'ana. Ai sun ce ma wata mata ce ta kawo annabi. Subhanallah. To idan ka ce baka yadda ba a hadisai, yanzu nan aya ce na karanto cikin suratu Hud. Ita kuma matar Annabi Ibrahim ce ta kawo baƙinsa abinci. To nan ma subhanallahi, ita ma aya bata inganta ba. Allah ka raba mu da gida dawa. Duk mutumin da ba Ahlus sunna ba ai an sha da shi. An sa shi a kwalba. Kun san irin yadda ake wa kare in za a ɗauke shi a kai shi wani gari ko kyanwa. Kun san su suna da ƙwaƙwalwa. Yanzu ka ɗau kare daga nan ka kai shi Legas zai dawo. Saboda shi hancinsa Allah ya masa wata na'ura, ƙanshin waje yake bi. Duk inda ka kai shi da wannan ƙanshin zai dawo. To yadda ake yin ana so a kai kare waje kai ya dawo, a buhu ake sa shi, sai a jijjiga, a jijjiga, a jijjiga. To shi kuma ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da shi, da kai masa wannan jijjigar to ka wargaje masa lissafi. Duk inda ka tafi da shi shikenan. To wannan girgizar aka yi wa 'yan bid'a. Da 'yan bid'a da 'yan ƙalaƙato da 'yan shi'a, duk sai da aka yi musu wannan girgizar, aka raba su da ƙwaƙwalansu, kawai sai aka ja su. Aka yi musu ɗaukar kare a buhu. Ba haka ba sai ka ga abu simple ta malam kalaro ya ce subhanallah, karatu waliha, karatu a fili, amma wai a ce a kasa gane wannan karatu. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Kaico. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan gayyar ba wanda ya bashi abinci sai matar gida Ummu Usaidin, sunanta Ummu Usaid, ma'ana alkunya take kenan. Ballat tamratin, ta jika wasu dabinai ne, fi taurin, cikin koko, min hijaratin, na dutse, min al-layli, tun dare. Falamma faragan nabiyyu min ad-da'ani, bayan da annabi ya gama cin abinci, amma fathu lahu, sai ta zubo masa shi, ta tato masa shi, fasaqathu, ta bashi ya sha. Tunhifuhu, tuthifuhu bidhalika, ta ne masa haka a matsayin tsaraba ta musamman. At-tuhfa a larabci shine tsaraba, an gane ko? Za ku ji sau da dama littattafai ana sa musu tuhufa, kamar Tuhfatul Gilman, Tuhfatul Atfal, ana nufin tsarabar yara. To tuthifuhu, ta ne masa haka a matsayin tsaraba ta musamman. Ita tsaraba wata kyauta ce ta me? Ta musamman. Kuma galibi ana ba da ita ne mu a al'ada Hausa ga wanda bai yi tafiya ba. Wake ba da ita? Wanda ya tafiya ya dawo. To amma su a wajen Laraba ba haka ba ne. Tsaraba shi mazaunin gidan ne yake bawa bako. An gane ko? Domin kun ga annabi a nan shi ya zo bako, matar gida ita ta bashi, kuma sai aka ce tsaraba.
To kaga mu an juya abin a Hausa. Mu a al'adar Hausa tsaraba wanda ya zo yake ba wa mazaunin gida. Kamar tukuici ne. Me tukuici a Hausa? Eh? A ba ɗan aike aka ba ka ba wa mutum wani abu na alheri ya kai wani sai a yi masa kyauta. Ita ce me? To ba ai haka ba ne a wajen Larabawa. Tukuici a wajen Larabawa ba na ɗan aike ba ne, na wanda ya kyauta ne. Kuma har aya yake da shi a Qur'ani. Wala tamnun tastakthir. Haka Allah ya ce da Annabi, kar kai kyauta dan ai maka tukuici. Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. To yadda ake mu ma in muka koma asalin al'adar mu abin zai fito mana fili. Idan kana da ɗan uwa a ƙauye, kai kana zaune a birni kana da kuɗi, to mutanen da saboda kara babu bara, babu mutuwar zuciya, idan zai zo gaishe ka a birni sai ya riko maka wani ɗan zakara ƙwaya ɗaya, ko ya zo maka da ƴar tsintsiya ko ƴar kuka ko ƴar daddawa. To wannan kyautar idan shi kuma ya kawo maka, kai kuma in zai tafi sai ka ɗauko kuɗi ka bashi. Shine Bahaushe yake cewa yaba kyauta tukuici. To asali al'adar Larabawa ce suna haka. Idan ina so yanzu akwai wani mai kuɗi da nake so ya bani kuɗi, amma da in ce dan Allah taimakanni, akwai zubar da mutunci. To sai in samu wani ɗan rake sanda ɗaya na 500 in siya a fere a yanyanka, sai in zo in ce na zo ne in gaishe ka ga wannan raken. To shi kuma zai ɗau haske. In zan tafi sai ya kawo kamar rafa 200,000 sai ya ban. To ya yaba da abin da ne masa na kyauta. To yanzu kaga wannan tukuicin wa aka ba, ɗan aike ko mai kaya? To wannan shine asalin tukuici. Su suna yi a ƙasar Larabawa. To sai Allah ya hana Annabi ya ce kai karkarin ka irin wannan kyautar, domin ita kyautar a ƙarƙashinta akwai kamar mai roƙo-roƙo, roƙo ne amma indirectly. To amma Allah bai hana sauran mutane su yi wannan ba, Annabi kaɗai aka hana. Abdullahi ɗan Abba zai ce Annabi kaɗai aka hana irin wannan kyautar. Kar yayi kyauta dan ai masa ƙari. Wala tamnun tastakthir, kada kai kyauta dan a ƙara maka. To idan muka koma wannan shine asalin tukuici, ka ba da abu kaɗan a baka da yawa, amma ba ka ba ɗan aiki wani abu ya kai a bashi wani abu ba. To wannan mu kuma tukuici kenan a ƙasa Hausa, amma asalin tukuici wanda daga wajen Larabawa aka samo shi, wannan ba shine tukuici ba. Shi yasa ma Ibn Hazm al-Andalusi az-Zahiri ya ce idan kai irin wannan kyautar ba a biya ka ba, to ka karɓi kayanka. Yace yanzu da zaka zo daga ƙauye wajen wani ɗan uwanka ka zo masa da zakara, ya cinye ma zakara, kuma ka zo zaka tafi ka ce to zan tafi, ya ce to a gaida su baba, sai ka ce a wallahi ba wani a gaida su baba, a bani zakara na. Yace in kai haka baka yi kyauta da zobe ba, domin ita wannan kyautar irin ta daman asali haka ake yin ta, haka nature ta take. Ina ba ta an gane. Domin zaka samu wani matsolo a kawo masa zakaran ya cinye, kuma mutum ya zo tafiya ya ce a sauka lafiya. A wannan ai baka kyauta ba. Ba shi daga ƙauye ya iya kawo ma zakara, kai daga birni ba za ka iya bashi abin nan rago ba? Ai kai abun kunya. An yi abun kunya wai raƙumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. Da haka dai wannan Abu Usaid matarsa ta yi haka a matsayin tsaraba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anar tuthifuhu min at-tuhfati. Qala al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce lamma arrasa, kalmar lamma arrasa kaza waqa bi tashdidir ra'i, haka ya zo da yiwa ra'un shadda arrasa. Sai ce wa qad ankarahu al-Jauhari, amma Imam al-Jauhari ɗaya daga cikin a'immatul lugha ya ce ba ai wara'un din shadda. Fa qala, ya ce sai dai a ce a arasa, amma ba a cewa arrasa, wala taqul arrasa, an gane ko? To amma dai ruwaya ta zo da shi. To sannan waza da fi riwaya, a wata ruwayar an samu ƙari cewa wa ashabahu, Annabi ba shi kadai ma ya je bikin ba, har da sahabbai. Kaga wannan ya nuna manzo Allah yakan je biki da ƴan rakiya maza, kuma a wajen a samu mata wanda ba muharraman su ba, amma sai dai cikin kyakkyawar shiga da kamala. Da haka yanzu idan wani ya zo ya ce ba za a yi biki ba kaza kaza kaza, sai mu ce to in tsoron Allah ne kafa Annabi da sahabbai ne. Ba a hana mutane abin da Allah bai hana su ba. Yadda musulunci ya ce a yi sallah akan lokaci, a kiyaye dokokin Allah, kar a yi zina, kar a yi kaza, haka kuma ya ce a yi biki in ta kama.
Bahaushe kuma ya ce ana bikin duniya hakan na kiyama. Da haka duniya ɗan adam haka Allah ya yi shi, taɓa kiɗi ne taɓa karatu, ba kaman mala'ika ba ne. Shi mala'ika bai san taɓa kiɗi ba, kullum taɓa karatu ne. Amma shi kwa ɗan adam ko annabi ne, taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Me yake nufi taɓa kiɗi taɓa karatu? Ma'ana ayi ibada kuma ayi me? Ayi nishaɗi, ayi nishaɗi, ai biki nishaɗi ne. Kar ka ɗauka kowane biki ne saɓon Allah ko yin biki haramun ne, domin ka san wani idan ya doko yau ta buga shi sai ya haramta biki. Biki ba haramun ba ne, amma in baka da kuɗi kakka yi, ko ba haka ba? Masu karin magana suka ce kowa ya sha kiɗa kuɗinsa ya bayar. Da haka in kana da kuɗi kai ba daidai kuɗinka daidai shagalinka, baka da kuɗi ita azuminka, ko ba haka ba? Amma kana da kuɗinka da wadatarka da komai, me ya hana ai biki? Ba abin da ya hana ai biki, sai dai a kiyaye ka'idoji, kar a saba ka'ida dan sunan biki. An gane ko? To sannan ya ce qauluhu, faɗin sa inji Hafiz Ibn Hajar da ya ce fama sana'a lahum da'aman wala qarrabahu ilayhi illa imra'atuhu Ummu Usayd. Ba wanda ya ba annabi abinci ko ya girka masa abincin a wannan bikin sai matar gidan, ma'ana amarya kenan, wacce sunanta Ummu Usaidin. Sai ce bidammil hamzati, kalmar Ummu Usaid, Usaid din da yiwa hamza dhamma tasgiri ne na Asad, Asad zaki, Usaid dan ƙaramin zaki. Wa hiya mimman wafaqat kunyatuha kunyata zawjiha, sunanta alkunyarta ta yi daidai da alkunyar mijinta. Kun san cikin sahabbai akwai wanda za ku ji an ce baban wane, matarsa kuma baban wane, sunan kamar Ummu Salama mijinta Abu Salama, kamar Ummu Darda mijinta Abu Darda, to kamar Abu Usaid matarsa Ummu Usaid. Da haka sun alkunyarsa ta dace da ta matarsa, alkunyarta ta dace da ta mijinta. Amma wasu muha Sallamatu bintu Wuhaib, sunanta na yanka shine Sallama, ba Salamatu ba, babu Salamatu, Salamatu la Hausa ce, amma Sallama ko Sulma ko Salma, amma ko Salama, amma Salamatu wannan Bahaushe ne ya faɗa. To sannan ya ce da aka ce amma fathu ta ce wa annabi abin ta bashi ya sha, bi musallasa thumma musanna, da sa'un mai ɗigo uku sai kuma ta'un mai ɗigo biyu. Qala Ibn Tin, Ibn Tin ya ce kaza wa qa'a ruba'iyyan, haka fi'ilin ya zo ruba'i, amma fathu, amma fathu, ma'ana mai harafi ƙwaya huɗu. Wa ahlul lughati yaquluna thulathiyan, amma wasu malaman lugha sun ce sulasi ne, asalin sa ma fathu bi ghairi alif, amma kowanne ana faɗa amma fathu ko kuma ma fathu, ina fata an gane. Shine wa qad asbata al-Harawi, al-Imam al-Harawi ya tabbatar da al-lughataini, lugha biyun duk ana faɗa, masahu da amasahu, sulasiyan wa rubaiyan. To sannan tuhu menene tuhtifuhu, ta ne masa tsaraba da shi, kazalil mustamli was-Sarakhsi, an gane ko? Da aka tufatun ne bi wazni luqmatun. To da aka dai waɗannan waɗansu fawaid ne na luga. Wa fil hadisi, a cikin hadisin akwai jawazu khidmatil mar'ati zawjaha wa man yad'uhu, ya halatta mace ta yi wa mijinta hidima da dukkan baƙinsa da ya zo da su gida. An gane ko? Kamar yadda na faɗa mana a baya. Wala yakhfa, wannan a fili yake bai ɓoyi ba, anna mahalla zalika inda amnil fitnati, amma ba za a yi hakan ba sai an aminta da fitina. Ko abokai sai wanda ka yadda da su ne kake shiga da su me gidanka, har ka kira matarka su zo su gaisa, alama ce ta ka yadda da aboki. Amma aboki jigari jigari da ba aminta da shi ba, ba ma za a shigar da shi gida ba, ballantana a kira masa me matar gida, domin in baka in kai kwasa kuma sai wata fitinar ta kullu bayan haka, Allah ya kiyaye. To sannan wa mura'ati ma yajibu alaiha min as-sitr, kuma dole koda zaka kira matarka gaban abokanka, to dole fa sai ta kasance cikin kyakkyawar shiga da kamala ta musulunci. Wa jawazu istiqdami ar-rajuli imra'atahu fi misli dhalik, kuma ba laifi ba ne mutum ya sa matarsa ta yi hidima a irin wannan waje, an gane ko? Wa shurbi ma la yuskir kai fil walimati, kuma ba laifi ba ne ayi shaye-shayen abin sha A walima in dai ba masu bugarwa ba ne. An sha Maltina ne, an sha Coke ne, an sha Fanta ne, an sha fura Rufaida ne, wannan duk ba laifi, ai ta sha. An gane ko? Duk abin da ba na maye ba ba laifi ba ne dan an sha shi a wajen biki. Ashe kaga duk abin da zaka kawo yau na kayan shaye-shaye dan ai annashuwa a wajen bikinka, ba kai ne farau ba. Sai dai abin da aka sha a jiya wani nau'i ne na kayan shan, ba irin na yau ba. Saboda me? Saboda kowane zamani da irin kayan shaye-shayensu. A can an sha tsumin dabino, tsumin inibi, tsumin kaza, tsumin kaza. Yanzu ko sai a sha me? A sha Coca Cola, a sha Fanta, a sha Sprite, a sha Maltina, a sha fura Rufaida.
Ba da lada.
Abinda za a lura da shi shine can dai an sha, nan ma an sha. Can a biki aka sha, nan ma a biki aka sha. Amma ba dole abin shan sai ya zama iri ɗaya ba. Dan kada wani ya zo ya ce, to in ka ce haka ne, annabi ya sha Coke ne? Sai in ce saboda babu ita ne. In ka isa ka kai kamfanin Coke ɗin wancan zamanin ka gani in ba zai sha ba. Saboda in kaga in dan bid'a ya daku ya gigice, lissafin sa ya kwance, haka yake dawowa faɗa. To ku da kuke cewa komai bid'a ne, to annabi ma ya sha fura ne, ka ji mahaukaci. To ta haka ya zamanin sa ba akwai furan ne? Ai da da furan ne bai sha ba sai ka ce mana ba a sha. Amma babu fura a zamanin annabi, ka ce maza annabi bai sha fura ba? In ka isa ka kaita ka gani in ba zai sha ba. To annabi yayi magana da lasbika ne, sai mu ce to ka kera masa ne a lokacin kaga bai ba. Annabi ya hau mota ne, to ai ya hau makamancin mota. Me bambancin mota da jaki da doki? Duk ba kayan sufuri ba ne? Inda da motar kaga annabi bai hau ba, to sai ka ce hawan haramun ne, ko kuma ya ce kar a hau, to shine hawan haramun ne. Amma babu abu, in banda kwacewar lissafi ka rinka cewa ba a yi shi ba. Babu ne fa, kuma wai kake cewa ba a yi ba. To dama ana babu ne. Kaga abin da na gaya muku, lissafin irin na yara yake kuma. Yaro ne zai ce baba ba ni, ka ce babu, ya ce ba ni, shi babu ma a bashi. To dan bid'a lissafin sa irin na yara yake komawa in ya doku. Allah ya sa mu gane. Ana nuna min lokaci yayi, amma dai muna da sauran hadisi ɗaya zuwa gaba bi bar mu karasa shi. Hadisi mai lamba ta 1306, hadisu Sahal bin Sa'ad, hadisin Sahal dan Sa'ad Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce zukira lin nabi sallallahu alaihi wa sallama imra'atun min al-arab. An bawa annabi labarin wata mata daga cikin Larabawa. Fa amara Aba Usaid as-Sa'idi ay yursila ilaiha, sai annabi ya umarci Abu Usaid as-Sa'idi cewa ya je wajenta. Mana matar an gaya wa annabi ita ne, ai kyakkyawa ce, ta dace ka aure ta ya ma'aikin Allah. Mana abin da zan gaya mana da yaran zamani dan mu fahimta, dalilin aure ba haramun ba ne. Tun a zamanin annaba ana dalilin aure. Wani yakan zo ya tallata maka mai ceci, wallahi akwai wata mata kaza kaza mutuniyar kirki kuma ta dace da irinka. Sarakai ana musu haka, manyan masu kuɗi ana musu haka, malamai ma ana musu haka, domin wani bayi da lokacin da zai gano da kansa, kuma ba laifi ba ne. Da haka an zo an gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama ga wata mata can kyakkyawa kuma mutuniyar kirki, ina ma ma'aikin Allah ka aure ta. Shine abin da wancananka ya zo ya ce wal iyazu billah, wai annabi an ce wai annabi yana da kawaliya. Wannan kazamar kalmar yayi amfani da ita akan ma'aiki, wanda kalmar kawali a ƙasar Hausa kai ka san magana ce ta fasikanci. Kwata kwata kalmar bata dace da mai mutunci ba ma, ballantana ga annabi. To amma abin da ake nufi shine sahabbai sukan zo su gaya wa annabi in suka ga wata mata mai kamun kai, mai daraja, mai kima, kyakkyawa, sai su ce ya ma'aikin Allah, akwai wata mata mai kaza mai kaza, ina ma ka aure ta. Kamar yadda ba wai sai mace kawai suke gaya wa annabi haka ba, har kayan sawa. Su sahabbai duk abin da suka gani mai kyau, farko wanda suke fara tunowa wanda ya cancanta da abin shine wa? Annabi. Sayyidina Umar wata rana ya je kasuwa ya ga wata riga, hamshakiyar riga ta ɗinku, sai ya ɗauko ta kai tsaye ya zo wa annabi da ita, ya ce ma'aikin Allah, ina ma ka sai wannan rigar, ba wanda na ga ta dace da shi sai kai. Saboda kana shiga manyan mutane, manyan baki suna zuwa, ka samu rigar da zaka rinka tarasu. A yau in malamin sunna ya sa riga mai kyau sai a ce malaman zamani. To tun zamanin annaba suna sa kaya masu kyau don taron baki.
Ai kaskanci ne a ce zaka shiga manyan mutane ka fito jigari jigari cikin ƙananan kaya. Ai kaskanci ne. Tunda Allah ya dan adam ya daga cikin abin da ke fito da kimar dan adam me? Sutura, sutura. Da haka Sayyidina Umar yakan kawo riga mai tsada ya ce da Annabi ka siya, in bai da kuɗin sai masa. Ya ce ya ma'aikin Allah, sai wannan rigar. Ibta hadhihi tajammal biha lil eid wal wufud. Sai wannan rigar ka rinka kwalliya da ita dan ranar sallah, ranar juma'a, dan kuma taron manyan baki in sun zo ganin ka. Da haka ba sai mace kadai sahabbai suke wa Annabi haka ba, domin su ƙaunar da suke wa Annabi ta sa duk wani abu mai daraja mai kima in suka gani, farko wanda suke tunowa ya cancanta da abin shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In abinci suka samu mai daɗi, ai mun karanta hadisin Bilal ko? Oke, a ƙofar Wambai ne. Bilal ya je ya zo da dabino mai kyau mai tsada. Sai Annabi ya ce ina ka samu wannan dabinan? Saboda ba abincin talaka ba ne, abinci ne mai tsada. Kamar yanzu kai ne allazi wahidin a kawo maka pizza da kaza da kaza, kuma kaga wanda ya kawo pizza nan fa a jeme, sai ce kai wani ina ka samo pizza? Manzo Allah ya ga Bilalu da abinci mai kyau, ya ce ina ka samu wannan? Sai ce ai ina da wani dabino ne mara kyau, sai na je na yi musanyan kasuwa da shi, sai na ba da kwano biyu na nawa dabinon mara kyau, sai aka bani wannan mai kyan. Sai ce amma fa ba dan komai ne ba, dan in kawo maka kaci. Ba ta kansa yake ba, tawa zato. Wannan ita ce ƙaunar sahabbai ta gaskiya. Komai ma in suka gani mai kyau, to farko wanda suke tunawa Annabi. To shine a nan aka zo aka gaya wa Annabi labarin wata mace balarabiya, yar asali, yar dangi, hamshakiya. Suka ce kai, ba wanda ya dace da wannan mata sai manzon Allah. To shine aka zo aka gaya masa. Fa amara Aba Usaid as-Sa'idi ay yursila ilaiha. Sai Annabi ya ce da Abu Usaid, ya ce tura min aje a gano min ita, wace ce ita, aje a gano labarin gaske ne kuma ta cancantan ta dace, kuma yar ina ce, yar wace ce. Fa arsala ilaiha, sai shi dan aiken ya aika, aka je aka gano ta. Fa qadimat, a ƙarshe komai ya kullu, magana ta gama, ma'ana har aka daura aure, har aka daura aure. Kawai manzo Allah ya tashi wakili ya ce je ka gani, idan kaga ta dace duk abin da aka faɗa ɗin nan haka ne, kawai a ɗauro auren. Aka je aka ɗauro aure. Fa qadimat, sai aka kawo ta. Fa nazalat fi ujmi Bani Sa'idata, sai ta sauka a wani gidan bene. Ujum ana nufin gidan bene, mufrad ne, jam'in sa shine ajam, kamar udum abam, da udum da ujum gida akan gida da Larabci, shine abin da Bahaushe yake ce masa gidan bene ko gidan sama. An gane ko? To da ta zo sai aka sauke ta a wani gidan bene a kabilar Bani Sa'idata, unguwa ce ita kuma. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, to daga nan ne sai Annabi ya fito, hatta ja'aha, yazo inda take same ta. Fa dakhala alaiha, lokacin da Annabi ya zo sai ya shiga gidan ya same ta, domin yanzu ta zama amarya. Fa iza mar'atun munakkisatun ra'saha, da Annabi ya shiga sai ya tarar da ita ta durƙusar da kanta, irin kunyan nan ta amare, ta yi ƙasa da kai ba ta ɗagowa ta kalla. Falamma kallama hannabiyu, to sai Annabi ya mata magana. Tana jin an yi mata magana, qalat, sai ta ɗaga kai ta ce a'udhu billahi minka, Allah ya yi mun tsari da kai. Wannan kalmar da ake gaya wa shedan kenan. Ita ce kalmar da a duniya manzo Allah ya fi komai tsana cikin magana. In dai abin da ya shafe shi ne, to kace da shi a'udhu billahi minka, ka gama da shi. To ita kuma wannan matar, kamar yadda za mu ji, kyakkyawan mace ce. Duk matan Annabi a wannan lokacin ba wacce ta kai ta kyau. To makirci ne na mata suka yi mata, wanda kuma wannan makircin ba laifi ba ne, har matan annabawa suna yi. In dai mace ba sharri za ta yi wa ƴar uwarta ba, ba tsafi za ta yi mata ba, a'a da wayo ne da dabaru za ta yi mata ingiza mai kan turuwa, to wannan ba laifi ba ne dan ta wuce ta. Ina ba ta an gane. Da haka matan Annabi ne da suka ji labarin amaryan nan fa ta zo, kuma amaryan nan ga kamanninta, suka tabbatar ta fi kowa kyau a gidan, sai suka lallaba suka yi mata makirci, sai suka ce amarya sannu da zuwa ƴar uwa kaza kaza, ai mai gidan yana son wata kalma, in kika gaya masa ƙara san ki zai yi. Ta ce wace kalma ce?
Kawai shikenan. Muna can shekarun baya an yi wani fim Diskin da Riɗi, ban san wasu sun gan shi ba ko, da aka sa amaryar ta ci albasa, a ta ce aka ce ta ciwo mai gidan bakinsa yana warin albasa. Shi kuma ƙarshen wulaƙanci kenan, amarya ta ce ango yana warin baki, ai kaga ta takali faɗa. To da haka wannan makirci ne na mata, kuma makirci ne wanda yake na halal. Matan Annabi suka yi mata wannan dabaru domin ya kamata a ce tana da wayo. Yana daga cikin abin da iyaye za su kintsa yarsu da shi shine me? Wayan zaman gidan miji. Wayan zaman gidan miji. Ba kawai ki damu da jika yarki da tsumin mata ba, shiriri ta banza. Amma baki koya mata dan wake ba, baki koya mata funkasa ba, baki koya mata biski ba. Kawai ke dai kin jika ta. Kin jika mata aiki dai. An je an yi mata wani menene ƙunshi mai fulawa, kwana nawa zai goge? Ba laifi ba ne a yi wannan, amma a koya mata wayan zaman miji. Kalmomin da ake gaya wa namiji, yadda ake yi wa namiji sannu da zuwa, yadda ake hira da namiji. Dole sai mace ta iya wannan. Duk macen da mijinta ya ce mata kaza kaza, ta ce Malam Habu haba. To ai ƙarya kake, bata san miji ba. Ana cewa miji haba. Haba Habu, kai ka rantse da gaske, a to ka san bata iya. Kuma akwai da yawan matan da suke wannan. Miji ya magana ta ce masa wai haba ka rantse, haba kamar wani sa'anki. Ai ba a miji wannan. To ita kwata-kwata inda ta samu matsala, baiwar Allah ba ta da wayan zaman aure, ga ta dai kyakkyawa, ga ta 'yar manyan mutane. Irin yadda ake samu yanzu, tare da dukkan girmamawa, sai kaga yarinya 'yar masu kuɗi, 'yar kaza, amma sai dai ta indomi da ruwan shayi. Da ka ce mata yau dan wake kake so ka ci, to ka jika mata aiki. Bata san ma meye dan waken ba, sai ta ɗauko dictionary wai ta dubo meye dan wake, sai an buga a Google. Da kaga akwai matsala. Da haka rayuwar aure gaskiya ce, ba ƙarya bace ba. Dole ne iyaye su koya wa ƴaƴansu rayuwar gaskiya ba ta ƙarya ba. Ya ake zaman aure? To ita wannan matar matsalar da ta faru da ita kenan. Matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya musu rahama, suka yi mata wannan dabarar ta mata, shigo shigo ba zurfi. Suka ce mata da mijin naki ya zo, ai ko ga wata kalma da in kika gaya masa ƙara san ki zai yi. Ita kuma sai ta ɗauka da gaske ne. Manzo Allah yana shigowa sai ta gaya masa, faqala, sai Annabi ya ce laqad a'astuki minni, haƙiƙa na tsare ki daga gare ni, ma'ana shikenan ba ni ba ke. Faqalu laha atadari man hadha? To sai daga baya ne ake gaya mata, ita bata san ma wani miji ta aura ba. Ko sai ake gaya mata, ko kuma bata san kai wa yake mata magana ba. Bata san wa yake mata magana ba. Aka ce kin san ko wanda yake miki maganar nan kika gaya masa haka? Qalat la, tace ita bata sani ba. Kawai dai an ce mata in an zo an mata magana ga abin da za ta faɗa. Qalu, sai suka ce hadha rasulullah. Wannan ai ma'aikin Allah kenan, mijin da yafi kowane miji tsada a duniya, har da lahiran ma. Ja'a li yakhtubaki, ya zo ne dan ya neme ki da aure, ba kai ga daura auren ba kenan. Ya zo ne dan ya neme ki da aure, ma'ana Annabi yana zuwa zance kenan ko? Zance ba haramun ba ne. Domin meye namiji ya je wajen mace da neman aure, ya sunansa da Hausa? Zance shine zance. Namiji ya zo wajen mace dan su yi magana a ƙulla aure, ya sunan wannan aikin? Zance. To kada wani jahili ya zo ya ce mana ai an ce Annabi yana zuwa zance. Shi ya ɗauka zance irin nasa karabutin zance na rashin kamun kai da kaza, ba irin wannan ba. Amma dai zance asali shine namiji ya zo wajen mace ya yi magana da ita da nufin ya me santa da aure. Wannan shine me zance a Hausa. To yanzu mu kuma fassara Hausa muke yi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zance wajen wannan baiwa Allah, kuma sai ta gaya masa waccan magana. Qalat, bayan an gaya mata cewa ma'aikin Allah ne fa, sai ta ce kuntu ana ashqa min zalik. Ma'ana sai ta yi wa kanta da kanta koke da nadama, ta ce ashe tsiyata ta kai tsiya, domin rashin arziki ya kai rashin arziki, Annabi ya zo neman aure wajenki a ce ba ku daidaita ba, ai ƙarshen rashin arziki kenan. Yanzu da ta amsa, da bata faɗa wannan ramin ba, da yanzu tana cikin me? Ummahatul mu'minin. Da yanzu ita ma cikin ummahatul mu'minin take, amma yanzu babu ita cikin ummahatul mu'minin. Kaga ai ba ƙaramar asara ba. Wannan ita ce cikakke wacce aka yi wa tabare.
Ta leƙo ta koma, ta ga samu ta ga rashi. Domin duk matar da Annabi ya sake ta har ya rasu ba ta yi masa takaba ba, to ba ta cikin ummahatul mu'minin, duk da ya taɓa aurenta. Sharaɗin ko matar da Annabi ya nema aure ba a yi auren ba, ita ma ba ta shiga ummahatul mu'minina. An gane ko? Da haka sharaɗin ki zama ummahatul mu'minina sai Annabi ya aure ki, ya zauna da ke, kuma ya rasu ya baki, ko kin rasu kin bashi kina ƙarƙashin igiyar aurensa, to kina cikin ummahatul mu'minina. To da haka ne ita wannan mata sai ta ce, ai ko in haka ne, haƙiƙa na fi kowa tsiya cikin mutane. Fa aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yawma idhin, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo a wannan rana, ya juyo, hatta jalasa fi saqifati Bani Sa'ida. Manzo Allah bai gushe ba sai da ya zo wani waje wanda ake kira da Saqifatu Bani Sa'ida, wani ɗakin taro ne na mutanen Madina. Bayan Annabi ya baro inda matar take, sai ya taho na huwa wa ashabu, shi da sahabbansa. Thumma qala, sannan sai ce, isqina ya Sahalu, kai Sahalu, kawo mana abin sha mu sha. Yace fa kharajtu lahum bi hadha alqadhi, sai ku na fito musu da wannan ƙwarya. Fa asqaituhum fihi, sai na ba su suka sha a ciki. Qala rawi, mai ba da labarin Sahalu dan Sa'ad yake cewa, fa akhraja lana Sahalu zalika alqadha, sai Sa'ad ya fito mana da wannan ƙwarya ko akushi, fa sharibna minhu, muka sha abin da ke ciki. Qala, ya ce, summa stawhabahu Umar ibn Abdul Aziz ba'da zalika fa wahabahu lahu. Sai daga baya, bayan tsamani yayi zamani, sai Umar dan Abdul Aziz da ya samu labarin Annabi ya taɓa shan ruwa a wannan kokon, sai ya ce a bashi. Aka bashi a matsayinsa na shugaban ƙasa a wannan lokacin, ba kyautar shi karan kansa ba, a'a, kyautar ya aje wa al'umma a matsayin abin tarihi. Domin akwai abubuwan da ake ba wa shugabanni ba su aka ba ba, al'umma aka ba. Yanzu idan aka ɗauko wani abu na Annabi aka ba wa wani shugaban ƙasa, ai ba shi aka ba ba, al'umma aka ba wa, shi ya wakilce ta ya karɓa ya aje mata. Da haka shi ma Umar ibn Abdul Aziz da ya ce a bashi, ba yana nufin a bashi shi ya riƙe ya mallaki abin ya ci gaba da amfani da shi shi dan kankin kansa, in ya mutu ƴaƴansa su gada ba. A'a, tunda abin Annabi ne, shi kuma annabin nan shugaban mutane ne, to yanzu kayansa a hannun wa ya kamata ya zama? Shugabanni su riƙe wa al'umma. To wannan shine. Hafiz Ibn Hajar yake cewa sunan ita matar da wannan abu ya faru da ita sunanta Aljuwainiya ko Aljauniya, amma asalin sunanta Asma'u bintun Nu'man ibn Abil Jawn. An gane ko? Kila an ce laha da ita, inji Hafiz Ibn Hajar, ista'izi minhu, idan ya zo ki ce masa Allah ya miki tsari da shi, wai ki ga Annabi haka, fa innahu ahzalaki indahu, wannan zai fi sa ya kaunace ki. Suwa suka ce ta faɗa haka? Matan Annabi su suka gaya mata haka, ko suka sa wani ɗan aike ya je ya gaya mata haka. Da haka Ibn Hajar ya ce wa khudi'at, lallai an yaudare ta, an gaya mata abu amma ita bata hankalci abin ba. To wannan yake nuna duk mace, ba wai muna magana ne mu haɗa faɗa tsakanin amarya da uwar gida ba, amma duk mace idan ma abokiyar zamanta ta gaya mata magana, to ta tauna maganar kafin ta yi aiki da ita, ta yi dogon tunani a kanta. Domin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne matan da Allah ya ce ba kamar kowace mace suke ba. Kuma malamai suka ce abin da suka yi fa ba laifi ba ne, daidai abin da ya kamata su yi kenan. A to su sa bari a ƙwace musu shi? Yo ko kai Malam Mudi matarka ta bari a ƙwace maka kai? To bare su da suke da miji first class guarantee gangariya. Ai shine daidai abin da ya kamata su yi, su yi dabara, ita kuma ta yi dabara riƙa kamowa. Ai dabara ce irin ta mai kaya da ɓarawo. Kai kai dabara ɓoye kayanka, shi ma ya dabara ɗauka, wanda Allah ya ba wa sa'a ya tsira. Da haka malamai suka ce a nan ba laifinsu za ka gani ba, balma yaba musu za ka yi, domin duk macen da ta san kanta ba za ta taɓa bari wata mace ta yi mai ta ƙwace mata miji ba. Ko mijin nan jigari jigari ne, domin ke a wajenki ba wanda ya fi miki shi. To ballantana miji irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta yaya za a yi matansa su yi riƙonsa kai na kashi da shi? Ba zai yiwu ba, dole su riƙe kayan su kankan. Da haka tare da cewa sun mata dabara irin ta mata, kissa irin ta mata, kuma kissar ta ci, to kuma inda abin da suka yi ba daidai ba ne, da Annabi zai yi me?
Zai musu faɗa, amma ko ta kan maganar bai bi ba ma. Da haka kai ma kar ka ga matarka tana faɗa da budurwarka ka ji haushinta, gaskiyarta kenan. Ka gaskiyarka na ɗaure ya ce a sake ni a bani ƴan kayana. A to dan me ba za ta yi faɗa da ita ba? Kai dai ka zama kawai mai rabon faɗa, ke wance ki haƙuri, ke ki riƙe ni da kyau, ke ma ki dage. Shikenan. A Ibn Hajar ya ce limaru iya min jamaliha, saboda abin da aka gani na kyawunta yasa suka yi mata wannan dabara. Wa zukira li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma an gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama man hamalaha ala ma qalat, wanda ya je kimsa mata maganar da za ta faɗa, an gaya wa annabi cewa matansa ne suka sa ta ta faɗi wannan, amma su kuma wani ɗan aike suka tura ya je mata barbarar tunanin. An gane ko? To da aka gaya wa annabi fa qala, sai annabi ya ce innahunna sawahibu Yusuf, ai mata mutanen Annabi Yusuf kenan. A yanzu a yaren zamani ba ana cewa mata mutanen mu, su ma su ce maza mutanen mu. To a zamanin annabi in mata suka yi wani abu sai a ce mutanen Annabi Yusuf, saboda gwagwarmayar su da wa? Da Annabi Yusuf. To da haka sau da dama manzo Allah in matansa suka yi masa wani abu sai ya ce din mutanen na Yusuf kenan. Da haka sai ya ce innahunna sawahibu Yusuf, lallai su din mutanen Annabi Yusuf ne, wa kaiduhunna, kuma dabarun su iri ɗaya ne. Ba a cewa makircin su, sai dai a ce me? Dabarun su. Wannan ba makirci ba ne, dabarar zaman duniya ce. Yawwa, dabarun su na zaman duniya wannan sananne ne.
Amin.
To sannan wa qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce da aka ce fa nazalat fi ujum, ya ce da ujumu da udumu duk ma'anar su ɗaya ne. Wannan duk mun faɗa a cikin karatu. Haka da tace ana kuntu ashqa min zalik laysa af'ala tafdilin, ba tana nufin tafi kowa tsiya ba, amma tana nufin lalle tayi asaran miji, lalle tayi asaran miji, ma'ana miji irin wannan. To da haka lalle dai mata su zama masu dabaru, kuma iyayen mata su rinka koya musu dabaru na iya magana, dan kada ƴan uwansu su rinka kai su suna baro su. An gane ko? Mahalli shahid a cikin hadisi shine uqubar a mahalli shahid shine halaccin shan abin shan da bai tsumu da kyau ba ko? To ya zo a ƙarshen hadisi shine manzo Allah ya ce da Sahalu ka kawo mana abin sha. To sai Sahalun ya je ya ɗauko musu wani tsimi a cikin wani ƙwarya, to sai suka sha. Abin da yasa suka sha saboda tsumin bai tsumu ba, tsumuwar da zai bugar ko tsumuwar da zai fitar da hankali. Wannan shine mahalli shahid a cikin hadisin, tare da cewa an kawo kissa mai tsawo, amma dai wannan shine abin da ake so a kai zuwa gare shi. Allah ya sa mu dace, saboda lokaci ya ja za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.